لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا هدو ga watan Muharram shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 13 ga watan 8 shekara ta 2021. Sannan muna cikin littafin Sahihul Musnad min Fadail Sahaba, sahihan hadisai akan falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan muna kan sahabi na farko, shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Falalar Sayyidina Abubakar Siddiq shi malamin yake ta jero mana, muna kan na farko. Sannan muna wani babi da ya kulla mana mai suna Suhubati Abi Bakr li Rasulillah. An gane falala daga cikin falalar Sayyidina Abubakar shine sahabin Annabi ne. Sayyidina Abubakar sahabin Annabi ne, Allah ne ya kira shi da sahabin Annabi ne. An gane malamin ya mababi fil hijira, a hijira lokacin da suka yi hijira shi ya zauna, shi ya tafi tare da Annabi har suka je hijira. A nan ne inda Allah yake cewa iz akhrajahu allazina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Allah ne ya ambaci sayyidina Abubakar sahibu rasulullah, idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Shine ba kuma ta ba wancan karan na ga muku malamai gaba ɗaya sun haɗa kan cewa duk wanda ya ce sayyidina Abubakar ba sahabin Annabi ba ne, kafiri ne, saboda ya ƙaryata wannan ayata alqur'ani, idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Amma idan ka ce Sayyidina Umar ba sahabin Annabi ba ne, shauran sahabbai ba sahabban Annabi ba ne, sai a ce da kai fasiki ne, fajiri ne kai, mubtadi'un ne, dallun ne kai. Sai a ce fasiki ne kai, fajiri ne kai, ne batacce ne kai. Dan Allah ana ganewa. Amma idan ka ce sayyidina Abubakar ba sahabin Annabi ba ne, ya ce kafiri ne kai, saboda ka juyar da kayi raddin ayata alqur'ani. Allah ne ya ce iz yaqulu li sahibihi, sai ka ce ba sahibinsa ba ne. To muna nan da yake jiro mana hadisai da suka tabbatar mana da Annabi da sayyidina Abubakar tare suka yi hijira da Annabi, so yake kawo mana wanda wannan falala ce daga cikin falalar sayyidina Abubakar, shi kadai yake da wannan falalan malam, domin shine ya abokanci Annabi, ya tafi tare da Annabi, suka yi hijira har zuwa ainihin wato Madina. To ne yake kawo mana hadisan da suke tabbatar mana da haka. Ina jin za mu dora ko. Qala al-imam al-Bukhari, hadisi raqami na 3653, ya ce haddathana Muhammad bin Sinan. Nan za mu tashi ko? Madalla. Haddathana Hammam an Thabit an Anas an Abi Bakr, daga sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Qala, ya ce qultu lin nabiyyi, na faɗa ga Annabi, wa ana fil ghari, a lokacin muna cikin kogo, kogon nan na sauro da suka shiga, an gane, suka samu fakewa a ciki tsawon kwana 3. Wannan wani tsari ne, wannan strategies ne, ba wai tsoro ba ne, tsari ne, an gane, na me na da ake tsarawa yayin da kuke rigima da kai da magauta. Dan daga lokacin da suka fake ɗin nan, duk neman da ake musu tsawon kwana 3 ne, da aka gama neman shi ne suka fito suka danna suka tafi. Wannan tsari ne, ba ce kai ainihin gaba da gaba da kafirai ba wai. An gane, akwai tsarin da ake yi don ka samu kuɓuta daga yakansu, ba sai kun yaƙi da kanan da kai da su ba. Ina fata an gane. Kuma musulunci ya ci nasara ba dabara ba ce, ba wayo ba ne, ba burgewa ba ne, ba shi ne kan gaba ce wai tsoron Allah ba, cewa bari mu fito na fito da kafirai su ta kashe mu, suna ta zubar da mu, a ce wai haka shi ne tsoron Allah. Dan Allah ana ganewa? A'a, a cewa an karkashe kafirai, an yi buji-buji da kafirai, an gane, babu wani mutum mumini musulmi da ya kwaraza ne, shine abin da yake fata da Allah jama'a. An gane, ba wai a sai kun mutu an raunana ku shine tsoron Allah ba. An gane, shi shine irin wannan strategy din da Annabi ya ta tsara mana, ya ta nuna mana. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko?
To da suka samu fakewa a kogon nan, ya ce to ni sai na Abubakar na faɗa ga annabi, na ce na faɗa wa ana na faɗa wa annabi muna kogon, na ce lau anna ahadahum, ya annabin Allah, da za a samu ɗaya daga cikin kafiran nan nazara, zai kalli ta hata ƙadamaihi, digadigansa, zai kalli ƙafahuwansa, la abasarana, da ya gamu. An gane, ashe ba ko ina ne lau faɗinta yake zama buɗe ƙofa ce ta shaidan ba, ba ko ina ba ne. Ina fatan an gane, domin nan cewa lau lau, ashe ba ko ina ba ne, kamar yadda za mu karatun kwanan nan a cikin Sunan Ibn Majah, inda aka hana mu faɗin lau, yayin da lau ɗinka ta zamo in ka faɗe ta tana rigima ne da ƙaddara, kana ƙoƙarin kai against ɗin ƙaddara ne, an gane, kai rigima da ƙaddara Allah. To irin wannan, an gane, shine abu ne na masifa da bala'i ya faru. To a nan wajen irin wannan sai ka faɗi lokaci kash, kaga ko ina ma ban fita ba, da ban fita ba da watakila ba markaɗe ni ba, da bala'in nan bai same ni ba, an gane, wane da bai fita ba da watakila ba ya karo ɗin nan ba. Kaga wannan rigima ce da kaddara Allah da ya rubuta tun can, tun talatale, an gane, tun kafin a halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai da shekara 40,000 ma. To rigima ce da wannan kaddarar. Irin wannan lauɗin ita aka hana. Amma lauɗin da watakila alheri za ta kawo ko wani faɗi ne na alheri, an gane, ba a hana ba, wato ma'ana ba a hana faɗin lau mutlaqan ba kenan, an gane. Sai sa Imam Bukhari yayi babi duk irin waɗannan kuma da yasan ya kawo akan babu ma ya juzu fil lawi, babin ainihin wato faɗin lawun da ya halatta, an gane, wato duk lauɗin da ɗan ta kafaɗe ta ba ta da alaƙa da rigima da waccan ƙaddara ɗin, an gane, sanin waccan ƙaddara ɗin nan ba ta da rigima, ya halatta faɗe ta kamar irin wannan. Kaga ba ta da alaƙa da ƙaddara. Da za su kalli diga digan mu da sun kalle mu, da za su kalli ƙawahuwan ya Rasulullahi da sun gan mu. Kaga wannan ana magana ne akan yadda Allah ya makantar da su ko ya sha makantar da su ko ya kawo wa annabin Allah da shi da sayyidina Abubakar wani tsari na inda ba su da ba su tsammani ba. Gashi sun zo hakkogon da suka rinka tracing, suka rinka bibiya duk wani ramuka da duk wani kogo, dan ana tunanin da duk wata hanya da ake tunanin in ka bi ta zaka tafi Madina, hanyoyi ne wajen guda biyar kala kala, sai da aka bazama ainihin koma, aka bazama nema duk wani dutse da duk wani dutse mai kogo a maka da aka karaɗe shi. A cikin karaɗe wanda aka zo wannan kogon da ana tunanin suna ciki sun fake, an gane, tunda an ba hanyoyin an gaba a gansu ba, kuma yanzu yanzu nan aka ce ba sa nan, yanzu yanzu nan aka gansu amma an neme su an rasa, ai ko ba su yi nisa ba. Ai shine hikimar fakewar da suka yi a kogon, dan da sun fito kuru-kuru sun yi za a gama da su a hanya, za a tare su, amma an zo daidai kogon ba murfi ne da shi ba, da aka lalleka, da aka lalleka, amma sai na Rasulullahi da sai na Abubakar suna ciki suna kallon su kuma kuru-kuru, har sai da na Abubakar ya dan gigita kenan, ya dan samu gigita, ya ce Rasulullahi da ba za su kalli kafafuwansu da sun gan mu. Me annabi ya ce? Faƙala, sai annabi ya ce ma zannuka ya Ababakrin, shine mahallin karatun, bisnaini, me kake zato mu biyu? Kana zaton mu biyu ne? Allahu salisuhuma. Baka tunanin, in kana tunanin mu biyu ne, Allah ne fa na ukun mu, Allah ne fa na ukun mu. To kuma tunda Allah ma'ana yana tare da mu da kulawarsa da kare mu da ainihin wato sanya gadi a tare da mu, ba wai yana tare da mu irin taruwa na liƙewa ba, a'a, an gane da kyau ko? Wannan kuma ya za yi su gan mu, tunda Allah shine yanzu na ukun mu da yake kulawa da mu, yana tare da mu, yana liƙe da mu, yaya za yi su gan mu? An gane, ya sayar na Abubakar, to sanar sai na Abubakar ya samu nutsuwa. Shine Allah ya saukar da aya akan wannan cewa iz yaqulu li sahibihi, ko an gane ko, iz ya mai thaniya sunaini iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, ay Allahu salisu salisuhuma. Kana tunanin mu bi ne, Allah fa shine na uku, shine inna Allah, shine Allah ya ƙara maimaita mana abin da annabi ya faɗa wa wannan kogon Hiran, a kogon Sauro ɗin nan, Allah sai ya ce Allahu inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu, ai yana tare da mu da kulawarsa, yana tare da mu da gadin mu da kiyaye mu, babu wani abu da zai same mu. Dan Allah ana ganewa, ba ana nufin yana tare da mu ba taruwa ta irin inda kuma masu aqidar ittihadi da hululi suka ɗauka cewa yana tare da mu yana liƙe da kai, a'a.
An gane, ba wannan ake nufi ba. Yana tare da mu da dafawa da taimakawa da kulawa, babu na da zai same mu. Kamar kai ma a yanzu haka a Hausance ai kana faɗi ka ce gwamnati tana tare da mu, ai gwamna yana tare da mu, mun je mun gan shi ya ce kuma yana tare da mu. Da Allah da kake gawa Hausawa yana tare da mu, yana zuwa ya zo ne yana liƙe da kai. Amma dai daga cewa gwamna ya ce yana tare da mu, me yake nufi? Wallahi malam, kun haɗu ta goma shi, duk wani taimako da dafi za a yi muku, ko duk ba wace ya gane wannan. Zai samu malami da zai rawaito hadisi sai da ya zagaye duk duniyar nan sharkan wa garban wajen haɗa waɗannan hadisai da ya samu musulun. Shi tsarinsa ba fiƙiwa a ciki, kawai hadisansa yana Abubakar ya tattare mana soje guda, shine sai ce Musnad Abi Bakar. Ta hadisin da ya samu ne sai na Abubakar zai tattaro shi a nan wajen zai kawo mashi, sai ce Musnad Abi Bakar, ta hadisin sai na Umar kai sai tattaro mashi a wajen, haka yake. Dan Allah ana ganewa? Shi kawo wannan hadisi a cikin juz'i na 6 shafi na 350 kenan ko. حدثنا يعقوب قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق قال حدثني يحيى بن عباد بن عبد الله بن الزبير، عبد الله بن زبير kenan dan sa ne to, anna abahu babansa kenan Abdullahi kenan bin Zubairi, haddasahu ya bashi labari an jaddatihi shi ma da kakarsa, wace ce kakar tasa? Asma binta Abi Bakr. Yace wannan karatu ne da ɗauko shi shi Abbadi kenan, dan shi Abdullahi bin Zubairi ai dan Asma'u ne. To shi karatun ya ce ya karbo shi ne daga kakarsa, wato shi kuma Abdullahi dan Zubairi daga babarsa, wato an ɗauko karatun daga kakar Abbadi kenan, ita ce Asma'u binta Abi Bakrin, dan ita ce matar Sayyidina Zubairu, ita ta haifi Abdullahi dan Zubair. Dan Allah kuna ganewa? An gane Zubair dan Awwam kanin Annabi ne, matsayinsu ɗaya da Sayyidina Ali, matsayinsu ɗaya. Dan Safiya an gane kanwa take koya take ga baban Sayyidina Rasulullah, kamar yadda Abu Talib ko kani yake ko kowa yake ko ga Abdullahi, an gane mahaifin Sayyidina Rasulullahi. To kaga nan suna dan mazazar, nan kuma suna dan mace dan namiji. An gane Zubair dan Awwamu dan mace dan namiji tsakani suke da Annabi. An gane shi kuma Sayyidina Ali dan mazazar za a ce, ko ba haka ba ne? Tunda shi dan Abu Talib ne, shi kuma Sayyidina Rasulullahi dan wa? Dan Abdullahi. Shi Sayyidina Zubairu dan Safiya ne. Safiya ya take ko kanwa take, shine abin da tarihi bai tabbatar mun bari dai ban kiyaye ba, ko ba haka ba ne? Yasa kaje na ce ya ko kanwa, ya take ko kanwa take ga Abdullahi mahaifin Annabi Sayyidina Zubairu. Shi ma yana cikin ashatul mubashir na bil janna, shine ya aure Asma'u. To Asma'u sai take ba mu labarin Sayyidina Abubakar. Kala tace lamma kharaja Rasulullah, lokacin da Annabi ya fita hijira kenan, wa kharaja ma'ahu Abubakar, shine mahallin karatun. Sai na Abubakar tare suka fita. Ai shi yake so Imam Bukhari ko a wannan babi bawan Allah nan yana son ya tabbatar mana, ya kawo mana hadisai da suka tabbata suka inganta cewa sai na Abubakar tare suka yi hijira da Annabi. Dan Allah kuna ganewa? Sahibinsa ne fil hijira, shine ya kawo maka hadisai da suka tabbata suka inganta. Wa kharaja ma'ahu Abubakar, sai na Abubakar ihtamala Abubakar ma la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai na Abubakar dukiyarsa gaba ɗaya tare ta bare abuhu, an ce a lokacin wajen 40,000, yana ɗaya daga cikin wanda ake sa su masu kuɗi a duniya wannan lokacin. Kuɗin nan gaba ɗaya dinare ne da su azurfa, an gane haka ya zuba su abuhu ya rataye da su aka yi wa Annabi hidima hatta ta jarrada, sai da suka dawo dawo ba kwandala. Dan da su ya tafi da aka je Madina da wannan kuɗin aka sai masallacin Annabi yanzu da kake sallah. Gonan nan ta mutanen Madina ko ta Banin Najeri ta yatimai ne marayin nan ko da kuɗin nan aka siya, da kuɗin sai na Abubakar aka siya, da bai tafi su ban siya kama kama za a yana yi ko sai na Rasulullah ya ce to ni ma dai zan biya, ba kai kadai zaka samu ladan ba. Ya ce ya Rasulullah ba matsala, an gane ba sai ka biya ba. Sai na Rasulullah ba yi da kwandala, sai na Abubakar da kuɗin nan gaba yadda ke ba mu labarin kullahu 5000 dirhami, kaji ba dirhami 5,000 ne. Yana ɗaya daga cikin masu kuɗi a wannan lokacin da ake kaddara yi au 6000 dirham. Sai na Abubakar gaba ɗaya Allah ya yabe shi malam. Qalat ta ce wala wallahi, na rantse muku da Allah, ma taraka lana shay'an, dabara ne kundin bai ban mana ba.
Walakinni qad aradtu, na yi niyya ne an usakkina shaykha bizalika, in kwantar da hankalin wannan dattijo, saboda zai firgice wata ila wani jini ya kama shi, inda shi ma yana daga cikin wanda ya dogara da shi ake dan samu da shi. Amma kaji da ya ji tsoron Allah ya ban musu, me suka yi mana? Sun wulaƙanta, sun tozarta. Ka ba Allah ba za ka tozarta ba, ba za ka wulaƙanta ba. Ko yanzu ka ba Allah ka nemi halali, kar ka ba yayanka komai kwandala, kar ka ban musu. In kuma za ka ban musu, ban musu halali, duk kankanta ta sai Allah ya sa mata albarka. Amma ka tara haramun, wallahi alazim ba za ta albarka ba, ka san wannan. Wallahi alazim ba za ta albarka ba, ka san wannan. He sun dawo matsiyata duk duniya ba wanda ya fi tsaya. Kai da an kawo musu triliyoyin kuɗi, kawo musu biliyoyin kuɗi, duk na sata, duk na haramun. Ka shi ka sa bayan Allah cikin bala'i, cikin kunci na sata malam. Duk kun sace dukiyar. Kwantar da hankalinku, na rantsa da girman Allah ba za su ba ta albarka ba. Umar dan Abdul Aziz da ya halifanci, halifancinsa sai da aka rinka kwatanta shi da na sai da na Umaru dan Khattab, wazirin Annabi na biyu. To da mun ji kansa ne, kaji ba? Kaga nagarta, jini ya bi jini ko jijiya ta bi jini ko? Sa ake so ka ringa ɗaɗo sano mutanen kirki in zaka aure, ka ɗo sane su, sai ka mutu sai jikan jikanka sai ya zo ya gyara Najeriya. Jikan jikanka, na ranzai da Allah, ka ɗo sano mutanen kirki, sai ga an ce kana can kabari ana ta kai ma alheri malam, ana jikan jikanka yanzu yayi mulki malam, duk Najeriya ana mutsakawa ana fantamawa. Sai ga Umar dan Abdul Aziz, ranar da ya rasu sai da na Umar ranar aka haifar, ranar da ya ranar aka haifar sai aka samu Umar. Aka san ana haka. Malam Jafar da ya mutu muka ta sa Malam Jafar, Malam Jafar ko da Allah ana ganewa. Da ya halifanci ana ce ma shine na biyar ake riskar da shi da irin halifancin sabon annabi, kamantawa da yi domin me sanda Banu Umayya suka yi mulki sun tara kuɗi, tunda ba su kamanta daidai gwargwado irin na wai taka tsantsancin haramun ba. Da ya zo ya gaji mulki, da abin da aka tara na baitul mali cewa a maiwa da al'umma, gwalagwalai ne masu kyau, kuɗi ne masu kyau, har matarsa gwalagwalan nan ita kanta ya sarki ce, shi ma ɗan sarki ne, ɗan Abdulaziz ba, babansa ya mulki ya halifanci. Matar da yawara Fadima ita ma 'yar halifofi ce, kanwar halifofi ce, an ce ba ma mace irinta, da mijinta halifa, iyayyanta kannanta wajen guda 10 da halifofi ne. Ka ko ƙarshen arziki kenan. Kamar a ce shugaban ƙasa a Najeriya mutum 10 duk tana da alaƙa da su ita wannan matar. Ko sun tsaya ta Najeriya waɗannan mutanen. Ko ba haka ba ne? Mu dai irin namu na tabbatar sun tsaya ta Najeriya. To kuwa ya ka same ta da arziki na ƙarshe ko? Amma ya ce da ta kina buƙatar zama da ni to sai a tattare duk abin da kika mallaka. Ɗayan wanda ne suka bata ɗin nan haramun ne. Amma da su baitul mala ba bayan Allah. Wallahi haka suka zauna zero suka bayar da zai mutu ba abin da ya bawa iyalinsa. ‘Ya'ya wajen 10 ya bari. Amma ga ce sai da aka waye gari ‘ya'yansa duk duniya a wannan lokacin ba wanda ya fi su arziki. Ana irga su daga cikin mashahuran masu kuɗi. ‘Ya'yansa bayan ya rasu kwandala bai ban musu ba ta haramu, kwandala bai ban musu ba wajen ‘ya'ya 10 da zai mutu haka ya ce ku ji tsoron Allah. An gane ya ce na mutu ban muku tsoron Allah. Wallahi da aka bi diddigi aka ce da ƙarshe duk gaba ɗayansu sai da suka yi arziki, ana kaddara su daga masu kuɗin wannan lokaci. Allah ku ji tsoron Allah, kun ji ku bar ƴaƴanku halali. Kamar da sayyidina Abubakar ya ga hina na tabbatan su. A ce Asma'u radiyallahu anha ko Abdullahi radiyallahu anhu, ina fata an gane Abdurrahman radiyallahu anhu, sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Da an ambaci sayyidina Rasulullahi tarihinsa sai kaga an liƙa shi da sayyidina Abubakar. Da an ambaci sayyidina Abubakar an liƙa da sayyidina Rasulullahi. Busharatun can ya gama ma kawo hadisai ingantattu da suka tabbatar mana da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi hijira tare da sayyidina Abubakar suka yi shi kadai su biyun nan. Dan Allah ma cewa isaniya sunaini su biyu ne ba na uku malam. Dan wanda suka gaita masu musu hidima ne, ba wanda suka gaita ma ba musulmi ba ne wanda zai nuna musu hanya. Dan haka ba shi za ta aka hijira. Wanda aka yi hijira da shi sayyidina Abubakar kawai. Waɗannan duk da suka gayyata don su nuna mar hanya ne, wannan kuma dan ya riƙe makaya ne ya bar hidima. Dan Allah ana ganewa? To bisharatun ga bisharori da aka yi la Abi Bakarin zai kawo ma wata falala ta sayyidina Abubakar. Ba so ɗaya ba so biyu ba ba so uku ba aka yi sayyidina Abubakar bishara da aljanna. La ilaha illallah.
So ɗaya idan annabi ma bishara da aljanna, ai ta ishe ka falala, ta ishe ka daraja, kai ka gama a duniya fa. Sai na Abubakar yana da falalar da amma bishara ta shiga aljanna ta fa a yan riga, ita ce zai jero ma wanda suka tabbata suka inganta gwargwadon ikonsa. Dan akwai wanda sun inganta ma bai kawo ba saboda bai riske su ba, bai gansu ba. Dan Allah ana ganewa. Ta ɗaya, qala al-imam al-bukhari, Imam al-Bukhari ya ce حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني حميد بن عبد الرحمن بن عوف أن أبا هريرة قال، أبا هريرة نيتي سمعت رسول الله، ناجى النبي صلى الله عليه وسلم يقول ينا فدا من أنفق زوجين من شيء من الأشياء، دون da ya ciyar da nau'i biyu daga cikin abubuwa na duniya fi sabilillahi, a tafarkin Allah, dan Allah, du'iya za a kirawo shi min abawabil janna, da ƙofofin aljanna. Nau'i bi na alheri daban-daban ka bayar da su fi sabilillahi dan Allah, nau'i biyu kawai a samu abubuwa zauje ne, kalmar zauje ne nau'i biyu ka bayar da su fi sabilillahi, ranar alkiyama an gane za a kirawo ka daga ƙofofi na aljanna, sai a ce ya Abdullah, ya kai bawan Allah, hadha khairun, abin da ka aikata alkhairi ne mai yawa. Faman kana min ahli salati, wanda lamarin sallah yana daga cikin ahalin yan sallah, kowa ya san shi, mutum ne mai kula da salloli na farilla da na nafilfili, du'iya sai a kirawo shi min babin salati, da ita ya shuhura, da ita ya samu shiga, da ita ya kyarma ranar alkiyama. Kai kuma a duniya mun shaida mutum ne mai kula da sallah, ranar alkiyama sai a kira shi, akwai ƙofa daga cikin kofofin aljanna sunanta babu salati, sai ina masu kula da sallah, ga mu, bismillah, ta wannan ƙofa za shiga aljanna. Wa man kana min ahli aljihadi, wanda kuma yayi fice yana daga cikin ahalin mayaka, duk gari ma an san shi, ai wani ka yayi yaki ya fa irga, duk yaki he ka samu da lambarsa da sunansa. Du'iya sai a kira shi min babil jihadi, ina ba bauta jihadi da yaƙi, ga wata ƙofa sunanta babul jihadi a gidan aljanna ne, ta nan za ku shiga aljanna. Waman kana min ahli sadaqa, wanda yayi fice akwai shi da sadaka, akwai shi da yawan sadaka da alkhairi, ranar alkiyama du'iya sai a kira shi min babi sadaqa, ina wanda suka yi fice da yin alheri da yin sadaka, ku zo ga ƙofa tana nan a gidan aljanna sunanta babu sadaka, ta nan za su shiga. Waman kana min ahli siyami, wanda ahalin azumi ne, akwai kula da azumi Litinin da Alhamis, an gane 3 ga wata, a azumin Annabi Dauda yana yawan yi, a wannan watan da ya kama Muharram, annabi ya ce shaharullahi Muharram, fiyayyen azumi da zaka yi bayan watan azumin Ramadana, kaji ya fi na Shaban falala, amma duk mutane sun gafala da shi. Annabi ya ce fiyayyen azumi bayan azumin Ramadana da za a yi, wanda ya fi falala a wajen Allah, azumi ce watan Allah mai alfarma al-Muharram. Amma kaga ya kama ba wanda yake azumin, sai Ashura ya kama kawai zami. Wannan wata mai alfarma yau 4 ga wata a irgar da ainihin wato sarkin musulmi ya faɗa, ita muke bi mu, ina fata an gane, 4 ga wata yau, an kiyaye da kyau ko? To sai ka haka baka makara ba. Annabi ya ce fiyayyen azumi da za bawa zai yi bayan azumin Ramadana, to yayi azumin watan shaharullahi al-Muharram, wannan wata Muharram mutane da yawan sun gafala ba sai. Akwai wanda na san a wannan watan in ya shigo azumin Annabi Dauda yake yi, haka kamanta kuwa yau in yayi gobe ya ci, gata yayi, citta ya ci, citta do yayi, citta citta, an gane haka yake yi wallahi. Kaga an kamanta mafi yawanci rabin sama an yi, ka kuma ka kamanta azumi mai falala a ciki, tunda ba ta aka ka azumce shi duka bare, amma da ana nuna ma falalar yin azumi a wannan watan. Da Allah ana ganewa wanda ya fi kowanne falala shine azumin Ashura da zai gabato mu, ina jin wajen ranar Alhamis kenan ga irgan nan da muke ciki ta ainihin sarkin musulmi, ana ganewa ko? Tunda za ta zama yau 4 ga wata, to ranar Alhamis shine Ashura, ranar Laraba shine Tasu'a kenan, ranar Alhamis shine Ashura. A kula, domin shi ma yana kafarar azumin shekara guda. Idan ka yi wannan azumin ana samun ladan kafara na rugurguzo na zunubin shekara guda. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Allah ya datar da mu. To duk irin wannan azumin ake nufi, irin wannan watan mai alfarma kana yin azumi, azumin Litinin. Ahadin azumi ina kuke da kuka yi fice kuka yi suna da yawan yin azumi?
Duniya sai a kirawo shi min babi siyami wa babin rayyani da babin Rayyan, don sunanta kenan. Ana ce mata babin siyami ko a ce mata babin rayyani, ƙofar masu yawan azumi, banda na farin lafa hadda na bilbili yake nufi a nan, ta nan za a shiga. Faƙala Abubakar, bayan annabi ya ba da wannan labarin, an gane ko, bayan annabi ya ba da wannan labarin, sai na Abubakar ya ce ma ala hadha alladhi yud'a min tilka al-abwabi min darura. Ya annabin Allah, ni ina ganin ai ba wani matsala, ba wani mai wahalar yi in an kirawo kowane mutum daga cikin waɗannan ƙofofi da aka faɗa. An gane, ai ba abun mamaki ba ne, ba kuma ainihin abu ne wanda za a ce ba za a samu ba, shine min darura, ba abu ne wanda ba za a samu. A lallai ne kuwa akwai wanda ba wani abu da ya lazamta rayuwarsa duniya, duk mu ma mun fahimce ka, an gane, ka yi fice akwai kula da sallah, amma bai yi fice da kula da azumi ba, ko ya yi fice kuma da ba da sadaka, ya yi fice da yaƙi. Wannan shine abun me, shine abun mamaki ko, shine min darura, shine wanda zai wahala. Dan Allah kuna gane katin karatu a ce yau ina wanda ya suka yi fice da sallah, ba babu salata nan za su shiga. Ban mamaki ba ne wannan, akwai su da yawa. Ina wanda ya fice da azumi, amma a ce ina wanda ya fice da azumi, ka daga hannu ka ce gani. Ina wanda ya fice da sallah, gani. Ina wanda ya fice da yaƙi, gani. Ina wanda ya fice da yawan yin sadaka, duk gari an sani, gani. Zai wahala. Wa qala, sai na Abubakar ya ce hal yudu minha kulliha ahadun ya rasulullah, ya annabin Allah, abin kyarma din, abin mamakin, abin lalura din, shin za a kira mutum ɗaya ta wannan ƙofofin da ka ambata mana gaba ɗaya? A ce ina wane mai kula da sallah, ina wane mai kula da azumi, ina wane da ya kyarma da yawan sadaka, ina wane da ya kyarma da yaƙi, ai ta ambato, ina wane da ya kyarma da azumi, duk sai kuma ka zaɓo ta ga dama. Amma dai ya cancanci a kira ka ta mimme babu salati, ya cancanci a kira ka ta babu sadaka, ya cancanci a kira ka ta babu siyami, ya cancanci a kira ka ta babu jihadi. Don Allah jama'a kuna gane karatun da kyau? Shin ya rasulullahi akwai? Qala, annabi ya ce na'am, ƙwarai ma kuwa akwai. Warju an takuna minhum ya Ababakar. Shine falalar, ba bishara bace, ina sa ran kana cikin su. La ilaha illallah. Sai na Abubakar yana cikin wanda za kirawo duk wannan kofofin, yana daga cikin wanda za kirawo shi da wasu ma kofofin. An gane, an kirawo ya ala salati, sai na Abubakar zai shiga cikin su. Ya ala sadaka, sai na Abubakar zai shiga cikin su. Ya ala jihadi, sai na Abubakar zai shiga cikin su. Ya ala siyami, sai na Abubakar zai shiga cikin su. Ya ala silatir rahimi, ya masu sada zumunci, sai na Abubakar zai shiga cikin su. Kai ka ji fa, haka za a jero, ya ce ina sa ran kana cikin su. Allah, wannan ba bishara bace? Wa aka yi wa duk sabbai ba wanda aka yi sai shi. Wannan ita ce falalar, ita ce bishara ta farko. Mai hadisin yake nuna mana, sai sa annabi ya ce man anfaqa zawjaini min shay'in min al-ashiya'i fi sabilillah. Karka takaita kai shuhura da aikin alheri ƙwaya ɗaya, so ake kai shuhura da aikin alkhairatu masu yawa. Jama'a, haka hadisin yake zaburar da mu, kai shuhura duk inda ana batun mai kula da yawan azumi, za ce kai yawa ne. Ai yanzu kuke gani mai kula da yawan yin alheri na sadaka, za ce ai wane ne din. Ba kuke gani mai kula da yawan azumi, ai wane din ne. An gane jama'a, musulunci yana gayyatar mu da irin waɗannan abubuwa malam. Ba ka tsaya kawai a waje guda za ka yi kirma ba, ko kuma ma a je a duba a waiga a waiga, kai fa gaba ɗaya ma baka ciki. Ba za a taɓa ambatan ka ce ga wata ibada da kai fice da ita ba, ka zama ba za ƙaƙuri mai ƙoƙari. An gane, da duk inda aka langayo aka langayo za ce kai ai akwai dai kula da sallah, shauran ne dai ya kasa. Ba haka muke ba. An gane, yanzu kamar Malam Musa akwai kula da azumi, zan sa daga cikin babu siyami, ahlu siyami, tun Litinin da alamun ɗin nan malam zaga ya azumi Malam Musa. Ka gane ko? Eh, to amma kaga nan na san shi ne kuma yanzu. To amma kuma zan ce a sashi a babun zuwa makaranta ma. Kaga ya zama biyu ko? Ya sama abu guda biyu malam. Dan duk inda muke karatu malam zaka gani shi ma. A yanzu bai zama biyu ba da Allah, wannan aiki ne ƙoƙarin malam. Iri irin wannan to haka ake so a rinka ba a saka man an faka zauje ne. An sami yanzu ya an sami yanzu yana da babi biyu ko? Ina masu zuwa makaranta malam zai tashi.
Ina masu yawan azumi zai tashi. To haka ringa bibiya ma, haka ake so a ringa kasancewa da kai. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi, wa Tirmidhi, an gane, wa Nasa'i, wa akhrajahu Ahmad wa Ibn Abi Shayba. Qala al-Imam Muslim, ga wata bishara da aka yi wa sayyidina Abubakar, bisharorin da aka yi masa na gidan aljanna, shi malamin ya mana babi yake jero mana. حدثنا محمد بن أبي عمر المكي حدثنا مروان بن معاوية الفزاري عن يزيد وهو ابن كيسان عن أبي حازم الأشجعي عن أبي هريرة، daga أبي هريرة قال يتي قال رسول الله، النبي صلى الله عليه وسلم يتي من أصبح منكم اليوم صائما. Wane ne da asuba bayan an gama sallar asubahi, waye ya wayi gari yau ɗin nan, a wunin nan, waye da aka wayi gari a yau yayi mai ya wayi gari yana mai azumi? Qala Abubakar, sai na Abubakar ya ce ana ya Rasulullahi, na wayi gari da azumi, na tahi da azumi yau. Qala, sai annabi ya ce man tabi'a minkumul janazata minkumul yawma janazatan, wa ya raka janaiza a yau, ya je aka yi sallar janaiza da shi, ya raka ta, aka kai ta makabarta, aka binne ta, waye ya je? Dan shine cikakken in ka ji an ce bin janaiza, ba yi sallah da kai ba ka dara ne, an gane, ba ka yin sallah ba a raka ka da ita, ka hada biyun, kana da dirka dirkan lada kamar dutsen Uhudu guda biyu, dirka dirkan lada masu nauyi kamar dutsen Uhudu, Allah zai baka guda biyu. Idan aka yi sallah da kai, nauyin dutsen Uhudu, idan aka raka ka da ita, nauyin dutsen Uhudu. Ai ba ka sake baka ringa wannan asara kuwa, ka yi ƙoƙari a ce kullun sai ka yi, amma ga inda ba mu damu ba. Waye waye gari yau ya halarci jana'iza? Qala Abu Bakrin, sai na Abubakar ya ce ana ni ne. Qala ya ce faman at'ama minkum al-yawma miskinan, waye ciyar da miskini a yau? Qala Abu Bakrin, sai na Abubakar ya ce ana ni. Qala, annabi ya ce faman aada minkum al-yawma maridan, waye je ya duba mara lafiya a yau? Qala Abu Bakrin, sai na Abubakar ya ce ana. Da Allah jama'a ku ringa ji. Fa qala Rasulullah, kai mun gode ma. Sai annabi ya ce to kai ka sani majtama'ana, wala na uba guda huɗu ba za su taba haɗuwa ba, fimri'in, a kowane mutum. Kai alhamdulillah, mun gode wa Allah, ba sai na Abubakar ba ma, kowane mutum daga cikin muminai, daga cikin muminai, cikin bayin Allah muminai na Annabi Muhammadu, illa dakhala aljannata, inda ya hada wadannan uban a wuni yayi kuma tsakaninsa da Allah, dan Allah zai shiga aljanna. Ba ma kai ba sai na Abubakar. Sai na Abubakar nan yayi bishara dan aljanna ne ko? Yanzu an mabishara nan ko ba mabishara ba? An mabishara dan aljanna ne, saboda ya ce ya hada su. Aka ce to kai ba ma kai ba, ba ma kai ba ya Abubakarin. Majtama'ana, wadannan uba guda huɗu ba za su taba haɗuwa ba, fimri'in, dan Allah ku ji fa, na kira ce malam allati tufidul umuma, kowane mutum mutukar mumini ne yayi kuma dan Allah suka hada wajensa, illa dakhala aljannata, sai ya shiga aljanna. Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana dan rahamarka. Dan ni na hada su ya fa irga. Ku zabura, ku zabura ku ringa yi, ku zabura ku ringa yi. Wallahi na hada sai ya fa irga, duk munasaba in ta zo sai ƙoƙarin haka ake so. Amma hadisin yake nuna ma malam kakka takaita kan alheri ƙwaya ɗaya. Safiya ta yi, idan dare yayi, ka zo ka ɗauko littafin ka da kake wa kanka hisabi, an gane ko? Mu ga hisabin da kai wa kanka a wannan wunin, ka aikata aikin alhairi sama da 10, ba a bincika a gani ba, wunin ma gaba ɗaya aikin alheri ɗaya kai asara ce, ko gaba ɗaya ma babbar asara, aikin alheri ɗaya ba kai ba. A samu aikin alheri da kai da yawa. Gashi dai ya tashi da azumi, bayan azumi ya je jana'iza, bayan jana'iza ya je me, ya je duba marar lafiya, bayan duba marar lafiya ya je me, ya ciyar da miskini. Waɗannan ɗirka-ɗirkan ayyuka ne masu lada masu yawa. Shine wani malami a cikin wannan majalisar zikirin ɗin sun yo mana, sun ware mana ujurin azima, ayyuka da ake ba da lada ɗirka-ɗirka. Sunan mawdu'in kenan, ujurin azima. Duk wata falala, duk wani aiki da yake da lada mai yawa, irin waɗannan abubuwan suka rinka kawowa, su suka tattare mana hadisan, shine suka samu ujurun azima, lada manya-manya. In za ka ibada, ka ringa ibada mai babban lada mai romo, ɗirka-ɗirka. Irin waɗannan ibadu da in kai ƙoƙarin haɗa su a wuni, za ka shiga aljanna, za ka shiga aljanna mala. An gane, a wunin sai ka ga jana'iza ce take da ɗan wahala, Ko ba haka ba ne? To amma aka dace sai ga wata ran daman kana tashi da azumi ga dace an yi rasuwa, ana fara da zuwa a ga yake ne yake targeting ko kaga ka hada daman ka tashi da azumi, ko kuma a'a sai aka sanar a masallaci da asuba cewa ga jana'iza da Allah ƙarfe 7:30 za a yi ta, sai ka ce na kullun yin azumi dan baka ci komai ba. Ai ya halatta, ya halatta. Shikenan kagan alhamdulillah yanzu da an je jana'iza ya hada, ai kuma sauran masu sauƙi ne. An gane, ɗan samu yan 500 ɗinka, ya samu shinkafarka cikin tafin hannu, cikin tafin hannu biyu ko zuba ta leda mala akwai makota da 200 ka faciyar da miskinai suna nan duk talakawa ne makotanka. Kakka ɗaukawa ina talaka kai a yanzu, a yanzu wai ina talaka. Wata mace na gaya ma fa ji ne tana ba da labari, hankali na ya tashi. Ji ne ba tana ba da labari, hankali na ya tashi, cewa ta zo dan Allah a taimake ta aranta mata 200. Za ta tafi inda yake zazzaba shinkafa. In kuka zo nan kasuwa akwai inda yake zazzaba shinkafa ko? Eh, don ana zazzaban nan shinkafa takan dan tsalle ko? Ta ringa dan faffallazowa ko? Nan take zuwa tana dan tattara irin waɗannan abubuwan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai rayuwar da muke ciki yanzu ba labari ne da nake baka ba fa. Waƙi ne ni da kunne na na ji. Suna nan da yawa. Kaji malam, wani abin take dan tsintsinta fa. Wajen daɗin tsinta wajen saya siya, ita siya naira 50 naira 100. A tafi a zuwa har hada. An gane, a samu gero da shauransu a har hada. A dafa, a cifa, don kada kwana da yunwa. Da ka kalle su za ga sun kanjame, sun tsomare duka su zuwa jikinsu. Wannan kaɗai sai ka cewa ne yana fama da talauci? Wannan kaɗai ya isa sai ya zo ya gaya ma ya ce wani ringa taimaka mun? Allah jama'a me yasa ba ku da tausayi ne? Jama'a me yasa ba ku nazari ne ku ringa kallon ahalin al'umma da suke ciki? Ka kalli mutum kawai malam har sai ya zo ya ce wani taimaka mun? Haka yake? Bulbuli ne da shi, da rantsa da Allah katon mutum ne mai kiba, babu abincin ne, so ne yake ci a wuni. Wata ran ma ka zo wani bai ci ba, kawai zagaye yake yana yin ruwa. Abu da kai yake kawai iyalinsa. Duk wannan abubuwan malam sai kai ƙoƙari ka taimaka a suna maƙotanka. Shi ne aka faɗakar da mu yanzu in aka samu ni na yi, daman na tashi ina son haɗa waɗannan abubuwan, wancan ma yayi, wancan ma yayi, ba alheri ne aka fansa ma mana ba, sai ga talauci ya ragu ko? Tsirka tsirkan ayyuka ne masu falala masu lada. Sai ka tafi ziyarar marar lafiya, ba ka gama ba? Ziyarar marar lafiya kuma wai ga ce ai na rasa marar lafiya, asibitin garzukan nan ɗaruruwa, ga asibitin Allah Iman a nan sharaɗa ma ga hinan na sha shiga. Akwai nan da na shiga kawai na shiga wannan ɗakin ce sannun ku dai, barkan ku dai, aya mai jiki da shauransu, malam daga ina kake? Kawai da an tabbatar sai ɗan uwa na jini ne yake zuwa, wai musulmai ban sa zuwa mu gaba ɗayan mu. Sai na ce ba abin da haɗa da koyi musulunci, ɗan uwanki ne na musulunci, ɗan uwanku ne na musulunci. To da an tambaye ka daga dangin dangiro daga ina kake, ko ba haka ba ne? Saboda ba ma yin dan Allah. Wai kai baka ɗauka musulmi aka ce ada maridan musliman, ta ba asibitin mutala mana sanan da yawa ba ɗaya ka duba ba. An gane ko? Asibitin Nasarawa, asibitin Aminu Kano, asibitin Jidda, ga hinan asibitin can can Sasunusi, ga asibitin tuka ga sanan malam na kusa da kai kala kala, wai duk ban da marar lafiya ka ce ka rasa marar lafiya wuri guda. In ka je marasa lafiya za ka duba da yawa. Idan Allah ya taimake ka anan ma ya kamata kafin ka mutu naira 10 bayan. Kuna jin nauyin ba da naira 10, kuna jin nauyi, ku daina jin nauyi ko musu kala zarra. Fiya wata ɗin nan malam na naira 5 za a siya, daman shi ake jira. Komai ya haɗu, ga maganin duk ya haɗu, da kawai suke to a yan birnin ne kasan da yadda ake fama, amma wallahi ruwan da za a ba wa mara lafiya magani babu. Wannan labarin da nake baku waƙi ne na nan da Allah ya faru. Ruwan da za a ba mara lafiya na naira 20 na naira 5 babu. Sai ka je ka ba da naira 10 nan, sai ka je aka so shikenan ka siya aljanna. Dan ka faranta musu rai. Min afdalil a'mali idkhal surur ala almu'mini, yana daga fiyayyen aiki cusa farin ciki a zuciyar mumini, fiyayyen aiki a wajen Allah. Biya mun buƙata, kosar da shi ina fama da yunwa, an gane, biya mara bafi illa da ne a wajen Allah. Kana fita sai ga Allah ya ma rahama, Allah ya ma gafara, amma kana taba kalkallaita ni ina tsoron na bayar tai kadan.
Annabata ni ma na sha ruwa, shaidan ne ya yaudare ka. Ni ma yanzu na bata ai ina fata yayi da kuma alfaqara. Ai yanzu ni ma yanzu na ba da ita ina fita kishirwa zan ji, na sha ruwan ₦5. Wallahu ya'idukum maghfira. Da alƙawarin Allah da na shaidan wanne yafi, wanne ne dahir, wanne ne tabbas? Na Allah. Allah ya ce ni kuma in ka bayar din da ₦10, ni kuma na lamunce ma gafara. Shaidan ya ce in ka bayar za ka yi fama da talauci. Shaidan ne yake faɗe. Allah ya ce in ka ba da 10 nan ni kuma zan gafarta maka. Wanne ne dahir, wanne ne gaske? Na Allah shine gaske. Ana ku rinka ba da ₦10 nan mala. Allah ya datar da mu. Kun ji fa majta ma'ala waɗannan uba guda biyar in zan yi sai na Abubakar bishara ko ba Imam ba. Qala al-imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fada haddathana Muhammad bin Miskin, haka ne ko? Abu al-Hasan kenan. Haddathana Yahya ibn Hassana haddathana Sulaiman an Sharikin bin Abi Namir an Sa'id ibn al-Musayyib qala akhbarani Abu Musa al-Ash'ari. Abu Sa'id al-Khudri ne, Abi Sa'id ibn Musayyib ne, tabi'i ne daga cikin manya-manyan tabi'ai. Yace Abu Musa al-Ash'ari ne ya ban labari annahu tawadda'a fi baitihi, yayi alwala a gidansa shi Abu Musa al-Ash'ari din, summa kharaja, sai ya fita. Haka suke in za su ba ya lokacin sallah ba, kowane lokaci sai alwala su fita saboda masallaci za su tafi. Annabi ya ce wanda ya alwala a gidansa ya tafi masallaci, ka je masallaci kai sallah, Allah zai baka ladan aikin hajji da umra. Idan ka alwala a gidanka ka tafi masallaci, kana zuwa sai ka tara an sallame sallar, annabi ya ce kana da lada cikakke na sallah. Karewa ma kenan, ba sai ka samu wani wai tahiya ba ma, kawai ka fito ne zan tafi jami'i an nitse, kana zuwa sai ka ji an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kwantar da hankalin kamala, kana ladan jami'i cikakke. Haka annabi ya ce. Hadisan duk suna nan a cikin at-targhib wa tarhib na Imam al-Munziri. Fa qultu, sai na ce la'al zamanna rasulullah, hikima ta alwalan nan to na fita kenan yau, sai na makalkalewa annabi, sai na lazimci annabi, ba inda zan ina tare da annabi. Wala akunanna ma'ahu yawmi hadha, yau zan dawo gida ba, lalle na kasance tare da annabi ne guda alheri ne. A yanzu ma ka liƙe wani malami a garin nan ma wuni guda malam, alherin da zaka samu, mai tsoron Allah, bawan Allah, malami mai tsoron Allah, wuni guda kana tare da shi, wallahi kwarar alheri zaka yi. Ballantana sai na rasulullahi ka wuni da shi. Yace wallahi yau zan wuni da annabi. Kala ya ce fa ja'a al masjida, in ji Abu an ji Sa'id ibn Musayyib ya ce eh ina zai samu annabi? Masallaci. Sai tafi masallacin Annabi. Fasala annabi, yana zuwa ga wayan babu annabi. Ce ina annabi? Fa qalu, sai aka ce kharaja, ya fita. Wa wajjaha ha huna, mun ga yayi nan haka, aka nuna mai area da aka ce mun ga yayi nan haka. Fa kharajtu ala isrihi, ya ce hina bayan annabi, as'al anhu, ina tambayar mutane da Allah ina ga annabi yayi, ai za su ga mako ina ga annabi yayi. Yace hatta da hala bira arisin, har sai da annabi ya shiga bira arisin, tana nan kusa da ainihin masallacin Quba. Mun je wajen, mun je gonar, har yanzu gonar tana nan, rijiyar tana nan har yanzu haka a kewaye, ana nan ma ana ta dudu dudu wajen ziyara, wanda ba ta daga cikin wajen ziyara, ba ta daga ciki. Ni ma a aikin hajji da muka je ne aka ɗiba da mu aka kai mu wajen, sai na shiga kuwa. Ina fatan an gane. Eh, amma haka ban je ne ziyara ba, ɗiban mu aka yi da aka kai mu wai mu sai dabinon gonar bi'ir arisa. Sai na ce su yi ma siyan gonar wani falala ne, siyan dabinon gonar kuma a'a jinka suka yi da mai gonar ya ringa kama jama'a don ya samu ciniki. Shi ne kawai, ok, kaji da halai sai haka, shi ne kawai sirrin. Ta gane rijiyar tana nan kusa da gonar inda rijiyar take, tana nan kusa da masallacin Quba. In ka tambaya za kai ka. Wata fa'iza hatta fajalastu inda lababi, ina zuwa sai na zauna daidai ƙofar wannan gonar inda wannan rijiyar take ciki, wa babu hamin jaridan, an gane bawon dabino da su aka yi ƙofar. Ka san ko yanzu sukan samu bawo ko itatuwa su ɗan yi gona gona a ɗan mata ƙofa da za ka janyo ka rufe saboda kada mutane ko dabbobi su ringa shigan ma gona. Hatta qada rasulullahi hajatahu, ina zaune a ƙofar har sai da annabi ya shiga gonan nan ya gama abin da zai yi. Fata wadda ya alwala, fa qumtu ilaihi, sai na miƙe na je wajen annabi. Fa idza huwa jalisun, kai na ga annabi yana zaune ala bi'ir arisin, akan wannan rijiya da ake ce mata bi'ir arisin. Wa tawassada quffaha, daidai a bakin ƙofar.
Ya zauna a tsakiyar ƙofar ta haka. To a tsakiya a nan annabi ya shiga ya zira kafarsa. Wa kashafa an saqaihi wa dallahu ma fil biri, ya kwaye ƙaurinsa, ƙaurukansa haka, ya zira ƙafafuwansa fiha, an gane da kyau ko, cikin wannan rijiya shine fil bi'ri. Fa sallamta alaihi, sai ne wa annabi sallama. Summan sarabtu, ba ne sallama he na koma. Fajalasta inda albabi. A wata ruwaya ya ce ya rasulullah, ina son zan ma ainihin wato shamaki, zan zama ma shamaki, an gane, zan ma dokin ƙofa, mai kula da ƙofa. Sai ce je ka. Ruwayar da ta zo a Buhari duk ruwayoyi ne kala kala da ya kawo. Sai annabi ya ce je ka tsare mun ƙofar. Ya ce la kuntu bawwaba rasulullah, bari tsaya nan, babu wanda zai shiga sai da izinin annabi, sai na je na noma izini. Ya je ya tsare wa annabi ƙofa. Ba daman ya ce la alzaman na ba, ai shi wani annabi ne shi ko ya ce zan lazamci annabi na tare da annabi wuni guda ko, irin bai wanda Allah ya mara. Ya ce ina wajen kuwa. Fa qultu la akunanna bawwaba rasulillahi al-yawma, nace yau zan zama ni ne mai dokin ƙofa, mai tsaron ƙofa. Fa ja Abubakar, sai ga sai na Abubakar shi ma ya zo neman annabi ne. Kasan yana fitowa na gidansa zai shigo masallaci, yana shigo zai ce ina annabi baya nan, ina yayi yadda Abu Musa al-Ash'ari ya ga yi annabi yayi nan, ina yayi yayi nan, mun ga ya shiga cikin gonar can, shi ma ko idan no. Sai ga sai na Abubakar fa da fa albaba ya wangwasa ƙofa. Fa qultu, nace man hadha, wane ne? Fa qala Abubakar. An ce haka ake cewa ko wane ne? Karka ce ni ne, sai ka ce Abubakar, Abubakar ne. Ina fata an gane. Yawwa, ya kamar sunan ka da kasan za a gane ka. Fa qultu, yana ce ala rislika, saurara to tsaya nan. Thumma zahabtu, na danno na tawo. Fa qultu, nace ya rasulullahi, ya annabin Allah, hadha Abubakar, ga sai na Abubakar yasta'zina, yana neman izinin shigowa. Fa qala, sai ya ce i'dhallahu wa bashirhu bil janna. Nan zaka ja wala'i, amma bishara da aljanna ko bai ba? Gashi yanzu a nan ma na uku kenan ko, domin ga bishara can ta farko ko da za a kira shi da ƙofofin alhairatu. Ga abubuwan nan da ya hada guda nawa? Guda huɗu a wuni. Amma bishara da aljanna ko? Gashi yanzu ma an ce ai mabishara da aljanna. Wa bashirhu bi ima izini ya shigo, ka ga mara ka kai mabishara da aljanna, an gama.